Ya ce idan kare ya yi lallage a cikin kwanan ɗayanku, Annabi ya ce falyuriqhu thumma liyaghsilahu sab'a marratin. To ya zubar da wannan abin da ke kwanan, sannan ya wanke kwanan sau nawa? Sau bakwai. Idan kare yawa, kare ne kaɗai yake da wannan ka'idar a cikin dabbobi. Annabi ya faɗa ya ce idan kare ya yi lallage a cikin, an san lallage ya yi, ya siɗe kwananka, Annabi ya ce ka wanke kwanan sau bakwai. A wani ma ruwayar aka ce ka wanke kwanan sau bakwai, na takwas ka sawa ka sa ƙasa. Wasu kuma ruwayar suka ce na bakwai ɗin ka sa ƙasa. Me yasa aka ce a wanke sau bakwai? To bincike ya yi bincike game da wannan matsalar. Annabi ya yi wannan maganar saboda an ce Turawa ma an ce sai da suka yi bincike game da wannan hadisin, su gano menene science ɗin da ke cikin wannan hadisin. Sai suka yi bincike game da yawun kare. Shine sai aka samu kare sai ya lallage a cikin wa kwano, sai suka wanke kwanon da abubuwan wankewa, sai suka haska da dukkanin abin kyamarar su ɗin nan, sai suka hango ga irin ƙananan wasu ƙwari, wasu ƙwayan halitta da suke yawo yum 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 haka, wanda ido ba zai iya gani ba. Sai suka wanke, suka sake wanke a ina, sai da suka yi wannan wankin su bakwai sannan wannan abin ya fita. Yadda Annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya gano abin da 'yan science sai wanda su ba su gano ba sai shekara bayan rasuwar manzala shekara 1000 da wani abu. An gano kare yana da wata cuta. Yanzu ku duba science abin da aka fitar cikin darasi tun daga kan kadiyar kuda fa. Da Annabi ya ce in kuda ya fada cikin wa, idan kuda ya fada cikin abin shan ku, Annabi ya ce ku wanke shi so nawa? A ku dilmiya shi sannan ku fitar da shi ku jefar. Domin ɗaya fiffikensa cuta ne, ɗaya magani ne. Turawa ma sai da suka yi bincike kan wannan. Annabi ya ce saboda ba ku san a wanne ya fada ba, a cutan ya fada ko a magani ya fada. Idan ka dilmiya shi a cikin abin shanka, to kaga yanzu ka kore shubuha, magani da cuta da kaga sai a yaki wa, sai a yaki juna. Ban sani ba ko kuna ɗabbaka wannan sunna. Eh? Wato ku yanzu idan kuda ya fada abin shan ku sai da ku yashe wajen ko ku zubar. Kana tunanin ka tsira ne? Cutar ta watsu. A to daidai inda ya fada kai ka san wannan fada wanda ya kila ya yi fur ya watsu ko ina? Ko ba zai iya ba? Cutar ka sai da za ta fada? Ai inda a ce haka Annabi yake nufi da sai ce ku yashe daidai wajen. Amma Annabi ya fi ka sanin hikimar haka, ya fi ka sanin illan kuda. Sun gano kuma cewa fiffiken kuda ɗaya, fiffikensa ɗaya akwai magani kuma akwai cuta. Sun gano wannan. Sun yi bincike sun gano. Kai mu ko ba su yi bincike sun gano ba, mu mun yarda tunda Annabi ne ya faɗa.